Mummunan furci dai zuciya takan riƙe shi ta kasa mancewa da shi, amma kyakkyawa ma haka shi ma zuciya ba ta mantawa da shi. Saboda haka ka tabbatar da furcin da za ka yi da za ki yi mai kyau ne, kuma kar kai furci kake furcin da kike ganin babu wata ranar ramako, ranar ta zo da wurwuri sannan a shiga halin haƙula'i. To, mu je zuwa hira a tsakanin saurayi da budurwa cikin shirinmu na furcin masoya. Kai kai kai, kaga wata mai kama da baby na? Da na ganki sai kika tuna min da baby. Kawai daga gani na sai ka ce na tuna ma da bebin ka? Eh, gani na kine min kama da ita kamar yanayin tsayin ki, kyawun ki, kuma gashi Allah yake mai hanci ba laifi. Har ka sa ni dariya, ka fiye barkwanci. Ani haka nake, gaskiya ga alama nan na gani, amma na so na ci wani abu. Ya kamata ki faɗa, dan ni ba ni da wata matsala. Ba na so in saka cikin tunani da zulumi ne shi yasa kuma kin sa ni, ai na san yadda zan yi in fita. To yaya za ka yi da bebin taka kenan? Baby na bata da matsala, ina fahimta sosai kamar da ke. To shikenan zan faɗa ma, amma ba yanzu ba. Me yasa ba za ki faɗa min yanzu ba? Yanzu da wani lokacin ai duk ɗaya ne, haka ne abin da ka ce, amma kar kai hanzari. Ka bi komai daki daki. To shikenan yanzu zan tambaye ki mana, ba damuwa, ina jin ka. Yanzu idan masoyan ki ya tafiya wani irin yanayi za ki shiga? Zan yi kewarsa har ya dawo. Ashe kina da masoyi? Idan ba ni da shi, na san kamar ki ba za a rasa wanda zai taya ba. Tayawa kuma sai ka ce kaya? Ni dai ba a baki na ba, faɗi abin da yake ranka. Ka rufa min asiri. Kada wa'yancan su ji ni masoyiyata. To ya ma za ta ji? Sai dan kai ka so ta ji. Ni dai dan Allah ka faɗa me kake so ka ce. Shikenan amma ki bari. In mu sake haɗuwa za ki ji ko ma menene. Ni dai ka faɗa min ko na samu sauƙi a zuciyata. Mai kama da baby Amina Sadiq So a cikin shirin furcin masoya. To barkanmu da dawowa. Ya yi daidai an gaishe da masu rahoto da wannan ƙoƙari. To masu sauraro, furucin masoya kenan. Rahotonmu na baby da baby da kuma baby. Baby da baby da kuma baby. To, shi dai furuci kamar yadda muka bayyana yana da tasirin gasken gaske. Domin duk wanda ya kalle ki zai ce, ina son ki. Ke ma yana da kyau ki ce masa kina son sa. Kai ina ba zai yiwu ba, bai mun ba bai ce bai dace in ce ina son sa ba. Haka ne ko? To haka ne. Amma idan namiji ya ce yana son mace, da idan ta ce ba ta son shi ba abin da zai yi. Amma da yawa mace idan namiji ta ce, mace ta ce tana son namiji ya ce a'a ba ta son ta, da yawa sukan je su duba madubi. Haka ne tabbas. Bayan haka za ki iya mantawa da wanda kika ce kina so ya ce baya son ki. Mafi akasari mata da yawa sukan kasa yin shahada su bayyana son su da wani kai tsaye su furta cewa ina son ka. Wata sai ta je ta kama da lalura ma ita ganin ta idan ta faɗa to zai wulaƙanta ta. Sannan da yawan mata sun ƙudure a ransu cewa duk namijin da kika ce yana kina so ba zai ga darajar ki ba. Eh, wasu sukan yi hakan, amma dai duk namijin da ya san darajar kalmar so kuma ya san mutuncin harshe, ai dai ka san harshe a bakinka yana da muhimmanci sosai ko? Domin idan baka da harshe kana cikin wani hali. Idan baka da harshe kana cikin wani hali. Abin da nake nufi, har harshen ka ya furta ina son ki, ko kuma harshen ki ya furta ina son ka, to abu ne mai daraja. Bai kamata ka wulaƙanta wannan ba ko da ba ka son sa. Wasu iyayen sukan yi ƙorafi a kan 'ya'yansu. Duk samarin garin nan ki rasa wanda kike so sai wannan, me na sama ma ya ci, balle ya bawa na ƙasa. To, ko tanadin da muka yi tun daga lokacin da aka fara tara kayan kicin zuwa yau, Allah ne ya san iya adadin da mahaifinki ya kashe. Yanzu ga shi ya yi ritaya. Bayan yin ritayarsa, an ba shi kuɗinsa na fansho da garatuti.
Ya sake yin tanadin hidimar da zai yi a bikinki. Amma ki je ki kawo wannan busasshen, ba abin da yake da shi. Akwai ganganci faɗar wannan maganar, domin idan busasshe ya tafi wani lokacin aka yi wasa, wani lokacin sai ƙanjalalle ma ya ƙi zuwa. A yi hattara. Bayan haka, me zan da ita? Ko da matan garin nan za su ƙare ga baki ɗaya, zan aure ta ne? Ba ta cikin ma irin tsarin da nake so. Domin ni a rayuwata ina son ƴar dima-dima haka dai, wankan tarwaɗa, kuma wadda ta iya tafiya, ta iya kalamai, ta iya girki, ta iya kallo. Kai, abubuwan dai suna da yawa. To amma kuma shi gayen naka fa bai kalli kansa ba. Bai kalli kansa ba, ƙarshenta gabaki ɗayansa ma wanda in lissafa ɗin in suka haɗu a hanya sai ta bashi sadaka. Amma shi ga kuri ga kuma wanda yake so ya aura. In ban da ƙaddara, me zai sa in zauna da kai? Ai wallahi ƙaddara ce dai Allah ya sa sai na aure ka. Eh, amma dai yanzu kin aure ni ko? To mu haɗa kawai mu zauna lafiya. Haka za ka ce, dama in dai ka ji ana baka haƙuri ai an cuce ka. Bayan kwanaki kin faɗa wa iyayenki sun tsane shi da 'yan uwanki, to daga nan kuma kun zo kun daidaita, sai ya je gaida Abba ko mama, sai ta yi masa wani kallo sama-sama, shi kuma ya dawo gida yana jin haushin ki, a ƙarshe ku zo ku rabu. Kar ki yarda ku yi faɗa da mijinki, ki saurin fitar da maganar ko yayyenki ko 'yan uwanki, domin za su tsani 'yan uwanki, kuma a ƙarshe a zo ana so a dinga ganin mutuncin juna hakan ya gagara. Wanda nake so ne, kin san ma menene? Gani nake kawai in share shi. Tunda yanzu ga wani ya zo, wani hubbi ne, wallahi ni dai a zuciyata ya kwanta min. Kuma kin san ma menene ne? Ba sani ba. Wallahi ya haɗu. To kawai ki rabu da shi wancan ɗin, tun dama me zai tsinana miki? Daga ganin su ma wallahi mayaudari ne. Ki hattara wallahi, koma gurinsa za ta yi. Kuma wallahi idan ta kama wancan ɗin za ki ga hubbi. Kin ga ki ji tsoron saurayin nan guda uku. Zan faɗi ɗaya. Kin gan shi? Yanzu jira kike in faɗa ko? In je in faɗa kuma sauran naki irinsa ɗaya ne kuma ki dinga jin haushi ko? Shirin furucin masoya daga channel ɗin mu ta Sadiq So TV. Wai shin ta yaya za ki iya gane matar aure? Ta yaya za ki iya gane budurwa? Ta yaya za ki iya gane bazawara? Ta yaya za ki iya gane matar aure? Ta yaya za ki iya gane budurwa? Ta yaya kuma za ki iya gane bazawara? Waɗannan tambayoyi ne guda uku. A matsayinku na mata, kafin mu je ga maza, shin ta wace hanya za ki iya gane budurwa? Ta wace hanya za ki gane matar aure? Sannan kuma ta wace hanya za ki iya gane bazawara? Wannan tambayar mata da maza ne. Fatan da nake, za mu samu wannan amsar daga gare ku a wannan zamanin. Ni kuma zan ba ku wasu shawarwari da kuma wani abu da na sani akan haka. Kawai idan aka kira sunana wance wance ko sunana wane, ina iya gane matar aure ta dalili kaza kawai, ko kuma ina gane bazawara ko ina gane budurwa ta dalilai kaza. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, Sadiq So TV da kuma Sadiq So Hausa TV. Muna tare da ku, ku ci gaba da kasancewa tare da mu da yardar Allah. Mun gode.